Tun da ka fara da rigima ka fara, ka yi rigima da su Aminu Wali, ka yi rigima da Rimi, ka yi rigima da Jonathan, ka yi rigima da 'Yar Aduwa, ka yi rigima da su Buhari. Ba wanda ba ka yi rigima da shi a Najeriya ba. Kullum siyasar ka ta rigima, me za a koya kenan? Ka yi rigima da Ganduje, ka yi rigima da ɗanka Abba Gida Gida. To wace irin siyasa kuma za a koya a wurin ka, Kwankwaso? Ai dole sai ka canza wannan tsarin, sai ka koma mai haƙuri. Shekarunka na farko sun wuce duk irin wannan abubuwa. Shekarunka sun kai na hankali, ɗabi'unka, ka yi gwamna sau biyu, ka yi minista, ka yi sanata. Wannan abubuwan da ake ya kai a ce ɗabi'unka gabaki ɗaya sun canza. Kai ba abokin rigima. Sannan ka zo Tinubun da yake kai, ka yi rigima da shi. Ba irin ƙagen da baka yi masa ba, ba irin zancen da baka yi masa ba. Ka soki gwamnatin. Kai kullum a rigima za a yanzu matasanmu kullum siyasa za su koya ta rigima. Wannan wani irin ɗabi'a ce? Kuma haka ake yi, kuma kullum shugabannin ƙasa suna rigima da kai, ba za su kawo alheri Kano saboda kai ba. Kamata ya yanzu a ce wallahi kai ne shugaban, mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa. Ka ƙi kama kanka. Da lokacin da Ganduje yake gwamna, da baka nemi rigima ka tada hankali, ka ce sai ka tarwatsa gwamnatin, sai ka naɗe kafin wando ka tarwatsa gwamnatin. Da ka zauna tsakani da Allah, da in aka zo wallahi kai za a ɗauka vice president. Ka yi rigima da gwamnan da za a miƙa sunanka ka zama vice president. Ka koma rigima, ka tafi jam'iyyar da za ka ebo wanda duk ka fi ƙarfi, ka ɗauko jam'iyyar da babu masu ƙarfi, ba kowa, ita kaɗai, kai za ka tsayar, kai za ka cire, kai za ka sa, kai za ka tsaye da kanka. Ita ce wannan jam'iyyar da ka ɗauko. Hatta masu jam'iyyar, ka duba fa rigima kai da su Kwankwaso, sai da suka kore ka daga cikin jam'iyyar. Yanzu wannan wani irin kullum a rigima? To me za mu koya kenan muka bi ka? Shi yanzu Abba idan ma bai rabu da kai ba, wace irin siyasa zai koya? Ka rushe mutane gidaje, ka rushe musu kasuwanci, ka yi kaza, kai kaza. Yanzu kana jin mutanen Kano kuma su zo da irin wannan zunubin da aka ɗauka da shi za su zo su zaɓa Abba Gida Gida? Ya ga an gane ba shi bane, ba aikinsa bane, ya bari. Ya taho yanzu za a tafi yanda lumana za a saka shi a gaba.